Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Mahwish wanda Hamida Sanusi Ahmad ta wallafa. Bayan mutuwar auren ƙanwata Khadija, a hankali Grema ya tattare, ba shi da wajen zuwa sai gidanmu. Da ya dawo daga kasuwa sai ya wuce gidanmu ya sha hira, sai dare zai dawo gidana ko ya koma gidan ɗaya matarsa. Tun abin baya kawo mamaki har ya dawo yana ba mutanen gidanmu mamaki. Da ya kula ana so a gano shi, sai ya ɗauke ƙafarsa kamar ruwa. Sai ya zamana ya koma damun Khadija ta waya. Ko ya ce yaushe za ta kai min ziyara ne, ita kuma takan ce masa ai kullum tana zuwa, kawai dai ba sa haɗuwa ne, sai ya fita take zuwa. Tunda ya ji haka sai Garema ya fara lattin fita kasuwa. Wata rana har sai Khadija ta zo ya ganta sannan zai fita. Ana haka Garema ya gaji da bin gini, sai ya yanke shawarar ya afka cikin gida kawai. Ta waya ya tura wa Khadija saƙo, ya sanar da ita shi fa santa yake yi, ya za a yi. Cike da tashin hankali Khadija ta kira shi a waya, tana tambayarsa shin abin da ta gani gaskiya ne? Ta yaya zai ce yana son ta bayan ya san yana auren yayarta? Ai ba hauka ake ba ko? Buɗar bakin Garema sai cewa yayi, "Kar ki damu, irin soyayyar nan ai ba sai ta sani ba, daga ni sai ke, babu wanda zai ji. Amma dai ya Garema, baka tsoron Allah. Ka manta matsayina ne a wajen Sumayya? Ni fa ƙanwarta ce, uwa ɗaya uba ɗaya. Shekarun da ke tsakaninmu na da yawa fa. Kai amma bar batun shekarun. Ka dai san haramun ne ka furta irin wannan maganar a gare ni alhali kana auren yayata ko?" Nan dai suka yi ta fafatawa da Khadija, da ta kula ba zai fahimce ta ba, sha'awar da ke ransa ta danne tsoron Allahnsa, sai kawai ta kashe wayar tana mamakinsa. Ƙarshe dai gani na yi ta daina zuwa gidana. Duk abin da zai faru ba ta zuwa, ko ni na je baya-baya take yi da ni. Garema kuwa bai daina nuna mata naci a waya ba. Wata rana ta ce da shi idan bai daina damunta ba za ta faɗa min. Haƙuri ya dinga bata yana sanar da ita cewa in har na sani sai an yi bala'i da masifa. Tunda ni dai yanzu na raina shi a cewarsa. Alƙawari ta yi masa akan ba za ta faɗi hakan ba in dai ya daina kula ta. In ko bai daina ba to fa za ta sanar da ni. Jin haka ne ya sa shi ɗan dakatawa na ɗan lokaci. Ana haka sai na ɗan yi rashin lafiya. Takan zo ta kula da ni ta koma gida. Ba ta kwana har na ji sauƙi. Hakan sai ya ƙara tado wa Garema son kasancewa da Khadija. Don haka ya ci gaba da damunta. Ta same ni ina zaune a tsakar gida ina shan iska. Ta zayyana min komai da ke faruwa. Ta nuna min irin messages ɗin da yake tura mata. Na gani hankali na ya tashi sosai. Na yi kuka na gode wa Allah akan jarrabawar da ya yi min ta auren miji kamar Garema. Sannan muka haɗa baki da ita, na ce mata gobe ta ce masa za ta zo za ta ba shi amsa, ko tana son sa ko ba ta son sa. Hakan kuwa aka yi, ni kuma a daren na ce masa za ni unguwa washe gari. Nan da nan ya lalubi waya ya faɗa wa Khadija, tare da sanar da ita da na fita zai mata waya sai ta je. Ita kuma ta tura min me ya ce mata. Nai kamar ban san me ke faruwa ba. Da safe ko haka aka yi, na gyara gida, na yi girki, na yi wanka, na fita, na laɓe. Ita kuma a wannan lokacin ya sanar da ita na fita, ta hanzarta ta zo kafin na dawo. Da yake gidan iyayena da gidan Garema ba nisa sosai, don haka da safen ta shirya ta tafi gidana. Tana shiga ta tadda Garema ya yi ɗaiɗai yana jiranta. Kafin wani abu ya faru na afka gidan, nan muka haɗu muka yi masa tofin alatsi ne, muka zage shi tatas, muka kunyata shi. Na ce masa ashe kai ina maka kallon jahili, ashe ka ci uwar jahili, to daga yau aure na da kai babu shi, tunda kai ka fi Mansuru iskanci, ƙanwata da muke ciki ɗaya zaka nema ka ci wa zarafi. Ya tsugunna ya dinga ba mu haƙuri tare da roƙon mu rufa masa asiri kar wani ya ji wannan maganar. Aiko muka ce sai mun sanarwa da iyayenmu. Babu ɓata lokaci muka tafi gida muka sanar. Mahaifanmu sun ji baƙin ciki sosai da takaicin faruwar hakan. Da a ce ita Khadija wata 'yar iska ce da ta biye masa an yi lalata a gidana. Da ƙyar iyayensa suka ba da haƙuri, na yarda na ci gaba da zama da shi, amma na raba shimfiɗa da Garema, kowa harkar gabansa yake yi a gidan. Don kuwa duk yanda ya so na kula shi, duk nacinsa bana masa magana. Da asuba idan na yi masa sallama kama bakina nake na tsoke. Na tabbatar a yanda Girema yake wata rana zai sake yi min abin da zai ɓata min rai. Don haka sai na fara tattara kayana, gado da kujeru na siyar na aika kuɗin gidanmu, kayana na kicin duk na tattara na zube su a manyan jakunkuna da buhu. Na fake su waje guda, daga mu sai tabarma da filus muke kwana kamar 'yan iska, domin na san hukuncin matar da ta nemi miji ya sake ta. Na so mu je kotu a raba auren kamar yadda aka yi na farko, amma iyayena suka bani haƙuri na haƙura. Wannan shine dalilin da yasa ban matsa masa ba a wannan lokacin. Ina jira in gani ko zai sauya hali ko kuma zai ɗora daga inda ya tsaya. A wannan halin muke, kwatsam sai na fara fuskantar Madu na shiga cikin tashin hankali duk sanda ya ga Girema.
In kuwa na aike shi makaranta da kuka yake tafiya, har wata rana na dake shi na ce baya son karatu. Daga baya na koma nasiha, amma yaron nan a cikin damuwa da tashin hankali yake tafiya, duk ya rame ya fita hayyacinsa. A gida a yi ta tambayar mu ni da yaron abin da ke damunsa, ba mu da amsar bayarwa. A hankali na fara jansa a jiki don ina son na san matsalar yaron. Ranar da na san dalilin da ke sanya madarama da firgici, ni kaina na shiga firgici da matsanancin tsoro da tashin hankali. Ba na taɓa mantawa da wannan mummunan ranar da na san abubuwan da Girema ke yi min na sihiri da tsafi. Madu ne ke kuka ina lallashin sa, bayan ya yi shiru ya ce, "Umma, don Allah ki yi haƙuri, ni ba na son zuwa makaranta ne saboda ina jin tsoron Baba Girema. Idan kin aike ni in tafi makaranta sai ya kama ni ya kai ni wajen bokan nan na fim da suke abin aljanu, sai in ga an saka wasu abubuwa a ƙwarya da ruwa a ciki. Bokan ya yi surutai ya kira sunanki, sai na ga hotonki a ƙwaryar a zaune. Shine ran nan da muka fara zuwa bokan ya zaunar da ni, da na buɗe ido ina kallon su sai ya karkaɗa min jelar wani abu a jikina, sai ya yi ta surutai ya ce wa baba, 'Wannan ce?' Baba ya ce eh. Ya ce an gama. Nan ya hau surutai, ban ma san me yake faɗa ba. Sai ga jariri ya zo ya saita saman inda kike a ƙwaryar. Ya yanka jaririn, jinin na ta zuba a cikin ƙwaryar. Jaririn na ta kuka har ya mutu ya zama ƙwarangwal. Sai ya ce wa baba, in dai yana raye ba za ki taɓa haihuwa ba. Baba ya ta murna kuwa. Cikin firgici da tsoro na ce masa, kai Madu, ba na son ƙarya. Ka dai san na faɗa maka Allah baya son masu ƙarya ko? A wuta yake saka su. Allah ya fi son masu gaskiya dan ya saka su a aljanna. Kai yanzu ina ka san wani boka? Umma, na irin fim ɗin nan fa da muka kalla wata ta je wajen boka, irin sa ne wallahi. Shi ma ya saka kaya ja irin na wannan bokan cikin fim ɗin nan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ashe wahala ta bata ƙare ba ni Sumayya. Umma, na kuma ga bokan ya bawa baba ƙwarangwal ɗin da muka dawo da shi, sai ya ɗora akan gadonki a gefensa. Da kin shiga ɗakin sai in ga ƙwarangwal ɗin ya ɓace babu shi. Ya bashi kuma ɗanyen nama kafin mu dawo, ya ce ya ajiye da daddare mage ko kuliya za ta zo ta ɗauka. Na ce Madu, kuma kai kana ganin duk waɗannan abubuwan amma ni bana gani? To kuma kuliyar ta ɗauki naman? Eh Umma, da ido na na ga sanda ta ɗauki naman da daddare. Ya hayu ya ƙayyum, na shiga uku ne Sumayya. Shin wane ne Girema nema? Anya kuwa na san da wa nake zaune? Umma, mun sake komawa fa wata rana da za ni makaranta ya ɗauke ni muka je. Suka samu kare suka sa masa wani rodi da aka cire daga wuta a duwawunsa, karen ya dinga ihu har ya mutu, sannan ya zama gashashe. Bokan ya ce shi ma baba ya ci, har suka cinye gaba ɗaya. Sai ya bawa baba wani abu ya ce ya saka a ramin tururuwa. Sai ya ɗauke ni muka yi ta tafiya har na gaji, muka shiga jeji can bayan gari, sannan muka je ya saka. Boka dama ya ce masa idan an saka kar a waiwaya, ni kuma ina so na ga me yasa ya ce kar a waiwaya ɗin. Sai na waiwaya, shine baba ya dake ni. Cikin hanzari na ce Madu, me ka gani to? Wani abu na gani fari dogo, ban ga kansa ba, yana da tsawo sosai. Sai baba ya kwaɗa min mari na juya. Kafin in juya na ga abun yana ta kewaye ramin tururuwar. Shine baba ya ta duka na kafin mu dawo. Ya ce kuma idan na faɗa miki sai ya yanka ni. Ni kuma ina jin tsoro sai na kasa faɗa miki. Ko zuwa yayi sai ya sake faɗa min kan in sanar da ke. Idan na faɗa miki sai ya nuna min wuƙa ya ce zai kashe ni da ita. Ni kuma ina jin tsoro shi yasa ban taɓa faɗa miki ba. Haka yaron ya dinga kuka, da alama akwai abubuwan da ya sani ban san su ba. Na lallashe shi na ce ya ci gaba da bani labarin dukkan abin da ya gani kar ya ji tsoro. Ba zan bar kowa ya kashe shi ba. Idan ya ga ya mutu to Allah ne ya nufa zai mutu, amma babu wanda ya isa ya kashe shi, lokacinsa bai yi ba. Shine yayi shiru ya ci gaba da bani labarin. Ya ce Umma, kin tuna sanda kika tafi gidanmu ni kuma na tafi makaranta? To a hanyar makaranta baba ya ɗauke ni muka sake komawa wajen bokan nan. Sai suka yi ta yin abubuwa har baba ya gaji ya yi zufa, sai ya ce ni fa na gaji, in abin nan ba zai yiwu ba kawai a makanta ta ko a kashe ta ko kuma in je in sake ta, ba zan iya ba. Sai bokan ya ce wa baba ka yi haƙuri, matar taka ce tana kula da ibada sosai, yanzu haka duk da jinin nan na zuba to fa akwai alwala a jikinta, kuma ta yi azkar ɗin safe, gashi tun ƙarfe 4:30 ta fara azkar ɗin yamma, sannan kullum kanta a rufe yake, ba ta wasa da karanta Alƙur'ani ko da shafi ɗaya ne a rana. Ta nace wa tasbihi, ba ta zama bakin ta shiru, shi yasa aikin da muke yake lalacewa. Umma, wai menene tasbihi? Na ce Madu, zan yi maka bayani, kai dai ci gaba da bani labarin nan. Yana da matuƙar muhimmanci in san komai a yau kafin babanka ya dawo. Ya ce to umma na. Shine sai bokan ya ce wa baba kar ya damu, zai kai shi wani waje. Sai muka tashi muka tafi jeji wajen wata bishiya. Sai bokan ya taɓa bishiyar ta rabe gida biyu. Wata mata ce ta fito tana da kaya irin na bokan da kaza a hannunta. Sai ta tsotse kazar ta sha jinin kazar nan.
Bokan ma ya sha, baba ma ya sha, sai kazar ta ɓace ɓat. Haka suka fara wani irin abu dukkaninsu suna zagaye bishiyar, suna ta yi suna ta yi. Ban san daga ina wuta ta zo ba, sai kawai ta kama a tsakiyarsu, sai matar ta ɓace, sai wani mutum mai rawani ya zo, sai boka ya ɓace shi ma, sai baba ya dinga gudu ya dinga gudu, ya bar ni a wajen ina jin tsoro. Sai kuma wannan mutumin mai rawani ya kama hannuna ya ce min kar na ji tsoro, ya kawo ni masallacin Juma'a na Ƙofar Sarki. Ya ce min in dai ina son ganin sa in dinga zuwa masallacin Ƙofar Sarki zan dinga ganin sa. Kuma umma na sau uku fa ina ganin sa a masallacin, amma daga baya sai na daina ganin sa kwata-kwata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni Sumayya na ga ta kaina, ashe da irin mutumin da nake zaune kenan. Wannan aiko cewa na ya sake ni, wannan aiko cewa na ya sake ni ban yi zunubi ba a wajen Allah, amma babu komai, ba zan yanke wa kaina hukunci ba. Zan ta neman zaɓin Ubangiji, na tabbatar Allah ba azzalumin sarki ba ne, zai zaɓa min abin da ya fi alkhairi a rayuwata. Maduna, kar ka damu, Allah na tare da mu kaji, baba bai isa ya kashe ka ba, ni ba zan faɗa masa ka sanar da ni wannan labarin ba, don haka ka daina kuka kaji. Ya ce to umma na, baki faɗa min menene tasbihi ba. Na ce Madu zan faɗa maka amma ba yanzu ba. Kaga labarin nan da ka bani ya saka bana cikin nutsuwata. Ka je ɗakin ka kawai, ka san babanka baya so yana ganin mu tare ko faɗa yake yi. Yawa umma na, me yasa yake faɗa yake duka na idan ya ganni tare da ke? Madu je ka ɗakin ka kaji, gobe ma za ka koma gidanku. Ina faɗin haka yaron ya fashe da kuka ya rungume ni, yana cewa baya so ya koma gida, yana so ya zauna da ni. Da ƙyar na lallashe shi na fahimtar da shi komawarsa gidansu ya fi alkhairi tunda abin ya zama haka. Ni ma ba jimawa zan yi ba zan biyo shi. Ranar gaba ɗaya yaron ba shi da walwala. Haka kuwa aka yi, da Grema ya dawo na sanar da shi zan mai da Madu gida tunda baya son yana zama da mu. Bai nuna damuwa ko murna ba, zargi ma ya fara yi ko dai Madu ya sanar da ni komai ne. Amma in na san komai me yasa ba zan damu ba? Haka dai ya dinga sakawa da kuncewa. Ina kallon sa har washe gari na maida Madu gida. Na sanarwa da yayata dukkan abin da ke faruwa. Mun so a kai maganar kotu amma mahaifinmu ya hana. Sai a sannan ne yake tabbatar min da cewa shi dama bai so aure na da Garema ba, kawai dan ya ga na amince ne shi ma ya amince. Haka nan bai ji zuciyarsa ta kwanta da yaron ba. Na dawo gida ban ce wa Grema komai ba, na hau shirye-shiryen azumin da za a shiga cikin satin. Na dage da addu'ar neman zaɓin Allah a tarayyata da Girema. Ina so Allah ya kawo min mafita mai sauƙi kuma ta alkhairi. Allah alhaƙu kuwa wata rana na je ni ganin gidanmu, muna zaune da ‘'yan uwana da iyayena ana ta tattaunawa akan zamana da Girema. Sai ya kira ni a waya ya ce na koma gida ko ban ga lokacin shan ruwa ya kusa ba. Na ce to, babu musu na tattara na tafi. Ina zuwa na gan shi duk ya zama wani a firgice a gegece. Ya zaro takarda a aljihunsa ya miƙa min. Ina buɗewa na ga ta saki ce. Na durƙusa a wajen na yi sujjadar godiya ga Allah. Duk wanda ya dogara ga Allah, Allah ya isar masa. Gani yayi ban wani damu ba. Ina ɗagowa na ce masa alhamdulillah, Allah ya sa hakan shine alkhairin da na ta nema a wajen Ubangiji. Au, haka ma zaki ce? To me zan ce? Ko ji kake ban san irin tsaface-tsafacen da kake yi a kaina ba, ko kana zaton ban da labarin mugun abubuwan da ka dinga yi wa Madu? To na barka da Allah ne, shine zai saka mana. Ga duniyar nan ka ci gaba da neman ta. Ƙaruna ma da ya tashi tafiya bai tafi da allura ba. Shiru yayi yana kallo na. Na haɗa sauran kayana da suka rage. Zan ɗauki sallaya ta da buta, wai sai cewa yayi dan Allah ko zan bar masa su. Na ce masa tunda da kuɗin tsohonka aka saye su ai sai in bar maka. Waya nayi daga gida aka zo da motar baba aka kwashe kayana sai gida. Ranar mun yi wa Allah godiya sosai da iyayena da ƴan uwana. Cikin sauƙi ba tare da an shiga kotu ba auren mu ya rabu. Tunda Girema ya sake ni ya koma kamar wani mahaukaci, duk inda ya zauna sai ya ce ai bai sake ni ba, ni ce na gudu na bar shi. Idan ya ga Madu za shi makaranta haka zai bi shi a guje, sai da aka yi da gaske sannan ya daina bin sa. Ya dinga turo limamai da manyan malumman unguwarmu akan a bani haƙuri na koma. Na ce ina, ai an yi an gama, ko a lahira bana fatan mu haɗu. Mahaifiyarsa kullum takan zo gidanmu ta yi ta kuka tana bani haƙuri akan na haƙura na koma. Ni ko nakan ce lala lala ai an yi an gama. Mahaifiyarsa ta ce dama da ya aure ni ne yake kulawa da ita da danginsu. Ya fara tsafta, ta ce ta san yanzu zai koma 'yar gidan jiya. Haka dai muka bata haƙuri ta tafi, na ce ba zan koma ba. Sai da ya zama na Garema ko ina na je yana biye da ni. Mahaifiyar Madu na da tsohon ciki. Ina zuwa mata in taya ta aiki. Nan ma Girema sai ya bi ni can yana ihun bai sake ni ba wai yana sona da dai sauran surutukan hauka.
Sai ya aiki yaronsa na shago da kayan maƙulashe a kai min. Ran nan na ce duk wanda ya sake zuwa sai na rotse masa kai, ni ma na zama mahaukaciyar. A haka suka daina zuwar mana da shirman kayansu. Wata rana ina ɗaki ina kwance, Girema ya shigo gidanmu a guje kamar mahaukaci, ya faɗa ɗakinmu yana kuka, wai in zo in koma. Tunda ya rabu da ni rayuwarsa ta lalace. Ƙanin babana ne ya same shi ya yi masa kashedi sosai. Ya san ƙanin babana da fushi da ƙarfi kuma, don haka sai ya nutsu. Amma har yanzu da nake baku labari sai dai idan bai ganni ba. Da ya ganni zai dinga faɗa wa mutane bai sake ni ba na sake wani auren. Saboda haka ne ma yasa na sa aka ɓoye takardar sakin da ya yi min don ta zama shaida a gare ni. To Isan, wannan shine labarin rayuwar auren da na yi a baya. Shi yasa nake gode wa Allah, nake gode muku baki ɗaya da kuka zama sanadin aurena da Abban Luɗufi. Duk da kun yi ne da wata manufa, ni kuma hakan ya zame min alkhairi. Shi yasa ake so a rayuwa kar ka cutar da kowa, kar ka bari a haɗa kai da kai wajen zaluntar wasu, domin in Allah ya waiwaye ka akan haƙƙin bayansa, rayuwarka za ta tagayyar ta lalace, za ka rasa inda za ka sanya kanka. Hajiya Mama ce ta kalli Mahawish ta kau da kai saboda tsananin kunyarta da take ji, ta ce tabbas maganar ki gaskiya ce Sumayya, labarin ki babban darasi ne da izina akan dukkan wani azzalumi. Ina ƙara neman gafara da ni da ‘'ya'yana gare ki Mashawi, ki yi wa Allah ki yafe mana, domin in baki yafe mana ba mun dinga ganin masifa da bala'i kenan a cikin rayuwarmu. Allah ya raba ku da masifa da bala'i da mu baki ɗaya. Hajiya Mama, na yafe muku. Dan Allah ku ɗauka ma kamar babu abin da ya taɓa faruwa a tsakaninmu mara kyau. Ina son Abban Liɗifi, soyayyarsa ta shafe ku baki ɗaya. Ku ɗin ‘yan uwana ne, Allah ya yafe mana baki ɗaya, ya ƙara haɗa kanmu, ya ba mu zaman lafiya. Suka furta da amin baki ɗayansu, sannan suka tashi domin yin sallah azahar. Fitarsu daga sashen Mahawish ke da wuya, ta ɗaga hannayenta sama tana yi wa Allah godiya da ya kawo mata ƙarshen wannan tashin hankali na gidan aurenta da ta fuskanta, tare da fatan Allah ya sa ƙarshen wahalar ta kenan. Tabbas ba kowace kishiya bace sharri, wata kishiyar alkhairi ce, amma ta rasa dalilin da ya sa Sumayya ta tsaya a labarin ta iya nan. Daga kafaɗinta ta yi, wataƙila ba ta da ra'ayin sanar da su Hajiya Mama labarin ta gaba ɗaya. Fatanta dai Allah ya ƙara masa zaman lafiya, ya haɗe kansu, ya kare dukkanin fitina, ya raba su da mummunan kishi. Ta idar da sallah tana azkar ta ji wayar ta na ƙara. Ɗauka ta yi ta duba sai ta ga Zulaiha ce ke kiranta. Tana ɗauka ta ji tana kuka, murya can ƙasa ƙasa cikin tashin hankali ta miƙe tare da tambayar ta me ke faruwa. Yayi Mahawish, abbanmu ne ba lafiya yana asibiti, dan Allah ki je, yanzu ni ma ban da lafiya, ciki na ya tsufa, kin san ba zan iya zuwa ba. Dan Allah idan zaki iya zuwa ki daure ki je, sai ki gaya min ya jikin nasa, ko kuma ki yi min video call in gan shi nema. Jikin Mahawish na rawa ta miƙe tsaye, ta hau shiryawa tana kiran Sa'id, yana ɗauka ta fashe da kuka ta sanar da shi. Nan da nan kuwa ya ce ta shirya zai zo ya kai ta asibitin. Na shirya shine abin da ta ce da shi. Ta ƙarasa sanya hijabinta ta yi waje da sauri. Shi da Sumayya ta gani sun fito cikin shiri, rungume ta Sa'id yayi yana lallashin ta. Saboda ita ma ba lafiya gare ta ba, cikinta na yawan samun matsalar zuba. Taimaka mata suka yi shi da Sumayya ta zauna a mota, sannan suka shiga suka ja sai babban asibiti. Suna isa ta yi wa hajiyansu waya. Hajiya ta yi mata kwatance. Ko da ta je ta ga yanayin jikin abban nasu ta tsorata. Dangin su duka an cika asibitin har da Salim da matarsa mai ɗauke da cikin wata 3. Gaishe da mutane ta yi tana tambayar ya mai jiki. Hajiya ta ce ai yana ta neman ta ma. Hanya suka bata ta shiga tana ƙoƙarin riƙe kukanta. Gaishe shi ta yi. Ya yi mata murmushi, ya miƙa mata hannu ta kama, kuka ta sanya ya girgiza mata kai domin baya iya magana, amma ya riƙe hannunta sosai. Addu'a ta dinga yi masa tana sake riƙe hannun nasa a nata, a haka bacci ya ɗauke shi. Mawish ɗin tafiya gida ta yi a ranar, a nan ta kwana, duk inda aka so ta tafi gida amma ƙi ta yi, dole su Sumayya suka tafi suka bar ta a nan ta kwana. Washe gari jikin nasa ya ɗan yi dama dama dan yana iya magana sai dai ba sosai ba. Mawish har wannan lokacin ba ta da walwala, fatan ta kawai ta ga mahaifinsu ya samu lafiya. Sai da abbansu ya yi mata magana sannan ta ci abinci, shi ma sama-sama ba wani sosai ba. Da yamma ta samu ta kira Zulaiha video call, ta ga abban nasu suka yi magana, ya dinga sanya musu albarka yana musu addu'a da nasihar zaman lafiya da mazajensu. Godiya suka yi masa tare da fatan samun sauƙi a gare shi. Wasa-wasa sai da suka kwana 5 a asibiti kafin ya samu sauƙi aka sallame shi. Tabbas cuta ba mutuwa ba ce. Gida Mahawish ta bisa Hajiya, Sa'id kuma bai hana ta ba, shi ne ma ya ɗebar mata kayanta, ya kai mata gidan, yana saka ran idan Abbansu ya ji sauƙi, ya je ya ɗauki matarsa su koma gida. Mahawish ce ke kwance a jikin Sa'id yana sosa mata kanta da take jin ya dame ta da ƙaiƙayi. Idanunta a limshe kamar mai jin bacci. Ɗaya hannunsa kuma riƙe yake da waya yana duba Facebook, yana ganin abubuwan da duniya ke ciki na siyasa, addini da na rayuwar yau da gobe. Abin da ke damunsa shine yadda tarbiyya ke sake taɓarɓarewa a cikin al'ummar musulmi. Idan arne ya aikata abu mara kyau, dama an saka ran zai aikata tunda ya butulce wa Allah, ya bijire wa Ubangijinsa. Me yasa za a dinga samun musulmai masu aikata manyan zunubai har a kafafen sada zumunta kamar su Facebook da Twitter da sauransu, babu kunya, babu tsoron Allah? Ko a iya friend request ɗin da yake samu yana ganin tashin hankali. Sunayen batsa mararatan na masu maɗigo da luwaɗi da zinace-zinace gashi nan kaca-kaca, kamar ba iyaye ne suka haife su ba. Gyara zaman sa yayi sannan ya ce, "Baby na," cikin jin daɗin sosa mata kan da yake yi. Ido a lamshe ta gyara kwanciyarta ta sake shigewa jikinta sannan ta ce, "Kin san ni sai yanzu nake jin daɗin yadda kwata-kwata social media bata dame ki ba. Ke dai a barki da hira da Zulai da Hajiya kenan. Na sha duba wayar ki don bincike, ba kuma dan ina zargin ki ba, sai dan yana da kyau a matsayina na wanda Allah ya bawa kiwon iyalinsa, yana da kyau na san me kike yi da wayarki. Mata da dama sun halaka saboda wayoyin da ke hannunsu ba tare da sanin mazajensu ba. Sannan kuma taɓa wayoyin junanmu ya zame mana ba komai ba ne. Ki ɗauki wayata na ɗauki taki. Ban taɓa ganin wani abu mara kyau a wayarki ba. Hakan ba ƙaramin sanya ni farin ciki yake yi ba, kuma ina yawan sanya miki albarka a duk sanda na duba na ga komai lafiya lau a wayarki. Kin san me yasa nake miki wannan maganar?" A daidai wannan lokacin ta buɗe idanuwanta tana sauraron sa don tana son sanin me ya kawo wannan zancen. "A'a, sai ka sanar da ni," ya ce. "Mahawish, duniyar nan ta zo ƙarshe. Don Allah ki taimaka min wajen kulawa da tarbiyyar yaranmu. Ko su nawa Allah zai ba mu, ku haɗa kai da Sumayya ku ba su tarbiyyar da ko bayan ba mu za mu dinga samun lada mai gudana. Mahawish, ina mamakin ina iyayen yaran da ke Facebook suke. Sannan mu a society muna tare da yara ƙanana da magidanta 'yan luwaɗi ba mu sani ba. Matan mutane sun lalace da neman junansu ba a sani ba. Yau na shiga na ga abubuwan da suka tada min hankali. Yara ne ko manya ne Allah masani. Amma dai a profile ɗinsu hotunan duk yara ne, babu abin da suke tallatawa sai luwaɗi, wayyazu billah. Kenan ƙananan yaranmu da ke tasowa are not safe at all. Tunda magabatansu sun dawo mana da aikin da ko dabbobi ba sa aikata shi. Sun dawo mana da aikin da Allah yake fushi da aikata shi. Al'arshin Ubangiji ke girgiza a lokacin da aka aikata su, wato luwaɗi da madugo. Na rasa me yasa iyayen yanzu ke sakaci ƙwarai. Idan sun bawa yara ilimi shikenan sai su ja hannayensu su naɗe. Babu ruwansu da me ke gudana a rayuwar yaransu. Ilimi kawai baya hana yaro shaye-shaye. Ilimi kawai baya hana yaro neman mata ko neman maza tun yarinta har yayi aure matarsa ta zo tana shan wahala sakamakon mummunar tarbiyyar da aka bashi. Sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Ya taɓa ki ba za na ƙyale ba, ko zan mutu.